Matuƙar dai mutane suka kaucewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, to kansu ba zai haɗu ba akan batan da suka kauce, akan batan da suke, sai kuma sun rabu da juna a cikin batan. Ina fata an fahimta. Shi yasa sai ya kasance Yahudu sun rarrabu gida 71, Kirista suka rarrabu gida 72, Musulmai waɗanda za su yi bid'a kuma za su rarrabu gida 73. Musulmai gaba ɗaya gida 73, kashi 72 duk ƴan wuta ne, sai kashi ɗaya ne ƴan aljanna. Saboda alkawali ne na Allah, fa in ta wa in tawallaw fa inna ma hum. Matuƙar ba Qur'ani da hadisi aka riƙe ba, duk abin da kuka kawo a duniya ba zai taɓa haɗa kan mutane ba, sai sun rarrabu. Yanzu inda Ahlus sunna za su ce wa dukkan sufaye, daga yau mun yadda da sufanci, a zo a yi sufanci, amma ku faɗa mana a cikin sufanci wata ɗariƙa za mu. Sai sun yi faɗa kuma tsakaninsu, wanda ke Tijjaniya sun ce Tijjaniya za a yi, wanda ake kadiriya su ce kadiriya za a yi, yan naqshbandiya su ce naqshbandiya za a yi, yan khallutiya su ce ita za a yi, yan burhaniya, yan wace ce, kowa ma zai ce tashi za a yi. Ba yanda za a yi kansu ya haɗu. In ma ka shiga ɗariƙa ɗaya, rabe-raben ɗariƙa ɗin cikin gida kuma sai sun rabu da juna. Wani ce za a yi al'ahadul qadim, tsohon alkawali, wani ce za a yi al'ahadul jadid, faiza za a yi, wani ce kaza, wani ce kaza. In ma ka yadda a gari ɗaya ka ce to wani shehi zai bani, sai wani shehin ya ce ka zo ni ne zan baka, wancan ya ce ka zo ni zan baka, wancan ya ce muqaddamin ya fi na wani, wani ya fi na wani. Fa in tawallaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Wallahi tallahi babu yadda za a yi kan al'umma ya haɗu in ba a ƙarƙashin koyarwar Alƙur'ani da hadisin manzon Allah ba. Shi kaɗai ne abin da ke haɗa kan mutane. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. In kun yi jayayya cikin wani abu, ba ta aka ku rufa juna asiri ba, rufa man asiri in rufa ma, kar ka rufa man asiri, in ka rufa man asiri ka tafi ilimi, kada in rufa ma asiri, in rufa ma asiri na tafi ilimi. Ba a ce wai mu rufa juna asiri ba, ka ƙyale ni, ni in riƙe nawa kai ka riƙe naka ba, a'a. Farudduhu ila Allah wa kuma yadda abin zuwa ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in da gaske ne kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar. Abu ne mai sauƙi za a fahimta in ana son gaskiya, amma in ba a son gaskiya sai a ta kauce mata da gangan. Dukkan wani wali da za a faɗa a ce yana da falala yana da kima, ƙarshe za a ce jika ne na annabi. Duk wanda ka bi, duk waliyin da zaka bi, an ce Abdul Qadir shehun annabi ne, wato waliyin jikan annabi ne, Shehu Tijani an ce jikan annabi ne, akwai wani wali dan amarya annabi shi ma an ce jikan annabi ne, akwai waye, dukkan su an ce jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ku da shi a nan Kano, a Kano ne ake da wannan ɗariƙa, ɗariƙar Arusiya, wai wani wali ne dan amarya, wai an ce shi ma jikan annabi ne, waye jikan annabi ne, kowa jikan annabi ne. Sai mu ce mun yarda, mun sallama, mun sallama jikokin annabi. Amma dan Allah, da mu bi jikokin da mu bi kakan, wanne bi? Kuma idan shi jika ya zanto nagari, sai na bi kakansa, ya kamata ya ji haushi na? To amma kuna da awar idan mutum ya bi sunnar Manzon Allah ya ƙyale ku, sai ku ce wali yana fushi da shi, ma'ana wali yana kishi da annabi kar a bi shi. Yanzu a nan gurin ku ne kuka zagi waliyanku, ba ku sani ba. Uzurin da muke muku, ba ku hararo hadarin kalmar ba lokacin da za ku faɗe ta. Da kun hararo hadarin ta kafin ku faɗa, da ba ku faɗa ba. Shine kyakkyawan zaton da muke muku. Kyakkyawan zaton da muke muku, ya kamata ku bi kakan ku rabi da jikan. Domin jikokin adadin suna da yawa, kakan kuma shi kaɗai ne. To idan ka bi kakan ba shikenan shi da an huta ba. To sai ce ba za a yi wannan. Ma'ana ko ka yi kalmar shahada, ka yi da Qur'ani, ka yi da hadisi, wannan kaɗai bai wadatar ba, har sai kuma ka yi da wani shehi ko wani wali. To ina aka sharɗanta haka a musulunci? Kuma wani abu mai sauƙi da zaka fahimta. Dukkan waɗannan mutane suna da tarihin haihuwa da kuma yadda aka haife su. A cikin su akwai wanda yanzu bai wuce shekara 200 da kaɗan ba a duniya, wanda ya daɗe da yawa irin Shehu Abdul Qadir, ka ce karni na 4 zuwa karni na 5 misali, ba shi karni har na 5. Daga karni na 5 zuwa yanzu kusan shekara 900 kenan da yan kai. Kafin a haife shi an yi shekara 300 400 ana addinin musulunci. A lokacin babu shi ballantana a yi maganar ɗariƙarsa ko wurinsa ko zikirinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? To waɗanda suka yi musulunci a can shekara 300 farko ta tarihi kafin a haife shi, musuluncin su yayi ko bai ba? To me yasa yanzu sai in na bi shi sannan musulunci na zai yi? Kaga man sai bai taɓa magana ba yau, amma yau yayi magana shi. Yace ya ma fi kyau.
Abubuwa ne masu sauƙi. Inda ƴan uwanmu za su yarda a rinka tattaunawa a haka a cikin kwanciyar hankali, ba zagi ba cin mutunci, duk wanda ya fushi Allah ba shi haƙuri, Allah ya huci zuciyarsa, ba zagi ba fushi babu tashin hankali. Amma dai ga yadda bayani yake, ga yadda bayani yake, ƙwaya ƙwaya, dalla dalla. In dai har waɗancan da suka rayu kafin haihuwar waɗannan shehinai bayan Allah, waliyai, zarata, jikokin annabi, in har wanda ya rayu kafin waɗannan mutanen addininsa ya yi, kuma ka tabbatar ba da koyarwar su yayi ba, da koyarwar annabi yayi, to me zai hana ni nawa yanzu idan na yi ba da koyarwar su ba da koyarwar annabi, ka ce nawa ku yi ba sai in na bi su? Duk mai hankali ya kamata ya wani tunani, ko mace ko namiji ko tsoho ko dattijo ko samari daga cikin muridai ko dattijai daga cikin muridai, ya kamata kowa ya wannan tunani, ya ba kwakwalwarsa tunani, kuma ya duba maganganun sufaye na daɗin na zahiri, irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri, irin su Sahal ibn Abdullah Tustari, wanda yake cewa tariqatuna hadhihi madbutatun bil kitabi was sunnah. Kafarkin mu da kake gani ɗin nan a kudindine yake da Qur'ani da hadisi. Yace man lam yahfaz al-Qur'ana wa lam yaktub al-haditha wa lam yatafaqaha falaysa minna. Yace duk wanda bai bai Qur'ani muhimmanci ba wajen haddace shi da fahimtar ma'anarsa, bai rubuta hadisan manzon Allah ba a gari zuwa gari, yayi fataucin neman hadisi, bai kuma koyi ilimin fiqh ba, ya ce to baya cikin. To yau ina sufaye suke, ina su ina hadisin manzon Allah? Sai dai mutum ya kafa hujja da mafarki, an yi mafarki da wani an shiga aljanna, an yi mafarki da wani. Wani ce mani ita mada bil manamati bil munamat, wa man itamada alal karamati bil karamat. Wai duk wanda ya dogara da mafarke mafarke to zai mutu ne da guri ta goratan zuciya, guri ko ba shine zai tabbata ba. Duk wanda ya dogara da karamomi, wani mai karama, wani mai karama, to zai mutu yana barci bai tune bai farka ba, ya daga barci ya zarci, shine bil karamat. Allah fahimtar da mu. Salihan bayi ya kamata a girmama su, a ba su muhimmanci, a yadda da maganganun su waɗanda ba su saba wa Qur'ani ba, ba su saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma duk magana da ta saba wa Qur'ani ko ta saba hadisin manzon Allah, ta sai a ajiye ta gefe guda, mai ita a ba shi haƙuri. Malam, ya haƙuri ka zauna a nan da Allah. Ya haƙuri ka zauna. An fahimta ko? To Allah ganar da mu.